Kuma muna cikin maulidi, kuma za mu yi maulidi, ba kuma za mu bar maulidi ba. Dan haka za mu yi maulidi yau, kuma za mu sake yin wani maulidin ma ran Laraba. Mu in za a ce a kwana 30 ana maulidi daidai ne. Abinda ka shekara 62 yau muna maulidi, shekarar mu 60 a gidan yau da biyu muna maulidin manzon Allah. To menene za mu gaji? Me za mu gaji da shi? Kafin ka zo ma an yi ma maulidin, bayan ka zo ana yi maka maulidin, kuma an zo yanzu kake yin maulidin, za kuma ka bari ana yin maulidin.
Haka yake.
Dole haka abin yake. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da malam yana magana sai na ji duk jikina ya ɗaya, saboda matuƙar ana yin Maulidin Manzon Allah, ana faɗar manzon Allah, to mu jikin mu rawa yake. Inda ka san ɗan tauri ana buga masa gani, to wallahi mu sama da wannan muke. Sajaya Rasulullahi Ahmada fawqa. Annabi ya wuce kowa, ya wuce komai, inda kuma ije babu wanda zai shi, kuma ba wanda zai haji gurin. Lokacin da manzon Allah ya je za a yi Isra'i, za a yi Mi'raji, za a yi asiri da shi, za a yi wato ainihin, za a yi munajati da shi. Ai da ita fi da mala'ikan da burakar duk sai suka yi birki a Sidratul Muntaha. Amma shi daga nan zarcewa ya tafi, ya duba, ya duba bai ga mala'ika Jibril. Ya ce, a ya dan uwana Jibrilu, ina kake ne? Sai yake ce masa, ya Rasulullahi, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Yace kowa a cikin mu yana da gurin da aka tsaye da shi, iya nan zai tsaya. An tsaye da manzon Allah ne? Ba tsayar ba. Shi mala'ika Jibril an tsaye da shi a amma da yake shi Habibu ne, sai ya tafi kawai. To da ita bi, ina ɗan rakiyar? Babu ɗan rakiya. Dama can da shi da shi akwai good contact, akwai good network.
Ya Rasulullahi.
Saboda haka jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bashar la kal bashar, bal huwa kal yaqut bayna. Mutum ne amma ba irin sauran mutane ba, kuma kamar yaqutu ne shi a tsakanin baƙaƙen duwar wasu. Da ya je aka ce da shi, manzo Allah yake cewa na huce, an ke na keta hijabai. Wato lokacin da na tafi, ita sai ga wasu mala'iku guda biyu sun sako da rafrafu, sai na hau kawai, sai rafrafu ya yi sama da ni. Ice da na tafi sai da na keta hijabai, ice na keta hijabi na haske guda 70,000. Ice na keta hijabi na wahadaniya guda 70,000. Na keta hijabi na baƙa'i guda 70,000. Sannan na je inda za a yi asiri da ni. Ita da na je rafraf ya ajiye ni. Ice sai na tsaya. Ice sai na ji magana daga halar Allah cewa ya masoyina, taho ka tako kan shimfiɗa. Manzo Allah ce na yi nufin zan kwaɓe takalma na, sai aka ce tako shimfiɗar ta kusanci da takalmanka. Da wannan takalman manzon Allah ya taka shimfiɗa ta kusanci. A nan aka yi fakana ƙaba ƙausaini. Fa'auha ila abdihi. Summa dana fatadalla. Summa dana fatadalla. Babu wanda isan fatadallan nan. Fatadallan nan da manzon Allah ya kusanta, ya ƙara kusanta, fatadalla ya sake zurowa, babu wanda isan ya aka yi tadalli a nan. Zala yake cewa Allah ya ce in tako shimfiɗa ta kusanci da takalma. To waɗannan takalman na manzon Allah, gaya mun wani ɗan adam ne ya daidaice su a duniya ko a lahira? Babu. Shi sa Shehu Ibrahim yake cewa falau kuntu na alan lil amin Tammali muradi wa illa fastabiqul muradi. Da na zamo takalmin manzon Allah, to da muradi na ya ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ina cikin wannan yanayin da na ji ɗimuwa tana nema ta kama ni, sai na ji Ubangiji ya dafa ni da hannun ikonsa. Ice ba hannu ne irin na halitta ba. Ice sai da na ji sanyin hannun a cikin zuciyata, sai yake cewa kana gani na, to gani gashi. Amma in ka duba Musa da ya ce ya Ubangiji ina son na ganka, sai aka ce masa lan tarani, ba za ka gani ba.
Innaka lan
Ya nace, ya sake nacewa. Allah ya ce walakin zur ila jabal fa in istaqarra makana.
fa idan taqarraba
Idan wannan dutsen, ka dubi wannan dutsen Tursina, idan ya tabbata a bigiransa, to ba sau ba ta gani. Fala.